Gwamman shekaru malaman sunna suna tsoratar da mutane game da hatsarin da ke tattare da biɗa da yin ƙari a cikin addini kowane iri.
Wannan barna ce, na daga cikin manufar da'awarmu shine kawar da wannan. Shi yasa kuka ga kusan shekaru 50 da suka gabata.
الحمد لله الذي حفظ للأمة الإسلامية دينها.
Yace maulidi din biɗa ne, kirkiro shi.
Biɗar maulidi wacce ta karaɗe al'umma, mutane da yawa suke tayayata ta a matsayin san Annabi sallallahu alaihi wasallama, har ma suke jifan wanda baya yi da kin Annabi, yayin da wani daga cikin malamai ya yi ikirarin ma wanda baya yi ba musulmi bane. Ƙarshe dai abin da ake jiyewa masu aikata biɗar maulidi tsoro ya biyo baya.
Hadara ta yi girgiza. Hadara ta yi girgiza. Kare ta riske gaba, dole ne mu yi shagwaba. Hadara ta yi girgiza.
A da can masu yin maulidi, idan ka zo za ka yi masa martani, sai ka rasa ta ina za ka fara. Mutum ne ka gansa yana karatun Alkur'ani, ana karanto hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali ana karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karanta sira, yayin da 'yan ahbabu za su zo su yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen. Yana wasu maulidin su ma gaba ɗaya zaka samu a cikin masallaci ake, dattawa ne suke yi, suna kwana suna karatun Alkur'ani, suna jin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zukatansu. Yayin da mafi yawan maulidi ana yi ne a makarantun Islamiyya, inda yara ƙanana za su zo su karanta aba'i ulama'i, ƙarshe yaro ya janyo ayar Alkur'ani ya karanta, ko ya janyo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta, ko ya janyo sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muminai masu imani su ji daɗin wannan abin yayi, su waye gari sun koma gida suna masu farin ciki. Wannan shine maulidin da aka sani. Ba shakka tun a wancan lokaci kafin waɗannan ɓannar ta shigo, malaman sunna suna kallon wannan a matsayin shishigi ga addini. Ba wai karatun ne abu mara kyau ba, ba wai duk abin da ake masu kyau ake inkari ba. Yin ƙarin a addini, ware wannan wata a matsayin watan da za a riƙa girmama Annabi kaɗai banda sauran watanni 11 daga cikin watanni 12 na shekara, wannan ƙari ne a cikin addini. Matsayin Annabi ya wuce a ware wata ɗaya a ce sai a shine za a girmama shi. A so Annabi koyaushe, a girmama shi a koda yaushe, a yi masa salati a kowace rana, a kowane awa, a cikin kowane minti, a cikin kowane saƙon in zai yi, saboda wannan shine hakikanin san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dabbaka soyayyar mu ga Annabi ta hanyar biyayya gare shi, bin umarninsa cikin abin da ya bamu umarni, da nisantar abin da ya hane mu ya tsoratar a kai sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Wannan shine abin da malaman sunna suke akai. Sai dai a duk lokacin da za su yi martani sukan rikice su rasa ta inda za su bullo har mutane su fahimce su, saboda ƙarancin ayyukan banna da ake aikatawa a cikin wato wannan maulidi. Sai dai wani lokacin akan yi martani ga masu yin kiɗa a wajen maulidi, a ce inda addini ne yaushe za a zo ana yin kiɗa. Da tafiya ta tafiya sai aka fara shigo da 'yan mata a wajen maulidi, ta yadda za su zo su tashi gaban dattijai su zikiri su yabo, wani lokacin ma a ɗan rausaya. Wannan sai aka fara samun wata hujja da za a ƙara nuna mutane, to kaga da addini ne wannan abin da bai kasance a haka ba. To tafiya ta tafiya sai 'yan Shi'a suka fara shigo da zagayen maulidi, wanda 'yan ɗariƙa ba sa yi a baya. Yau da gobe sai su ma suka biye musu, suka biye rima, suka sha kiɗa. Tun daga nan gurin sai maulidi ya canza salon da totally daga farkonsa har ƙarshensa hujja ce ƙarara da take tabbatar da cewa wannan abin ba shi da asali. To fa nan ne bajamin malamin sunna Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya samu damar da ya ce kashi ya fi maulidi, domin an yi magana akan hukuncinsa a Alƙur'ani da hukuncinsa a sunna, amma shi wannan ba a yi ma bayani akan hukuncinsa ba. Haka zalika ya samu damar faɗin wato maulidi iskanci ne saboda alfashar da ake yi da sunan maulidi. Maulidin bana ya zo da abubuwa manya-manya waɗanda suke ɗaukar hankali, waɗanda suke tada hankali, kuma suka isa su sa dukkan mai imani ya ji takaici mai girman gaske. Babu wanda bai ga yadda ake rawa ta iskanci, ake rungume meniya tsakanin maza da mata, ake yin abubuwa waɗanda za su janyo fushin Allah subhanahu wataala ba a ƙarƙashin waƙar Halara ta girgiza da sauran raye-raye da kaɗe-kaɗe waɗanda aka riƙa yi a cikin zagayen maulidi. To fa an waye gari yanzu wasu daga cikin malaman ɗariƙa, daga cikinsu har da Profesa Ibrahim Makari, wanda ya ce wanda baya maulidi ma ba musulmi bane, bisa kuskure da zamiya da kuma wato kishi da na ɓangarancin abin da yake karewa ya fasge shi wancan magana. To fa yau ga fatawarsa, duk da yake ya faɗi cewa dama can akan wannan yake. Na'am, a baya ma mun taɓa kawo fatawarsa akan haramcin kiɗa da waƙa. A cewarsa ko me za a haɗa kiɗa da shi bai halatta ba. Wannan martani ne ga waɗanda suke cewa kiɗa da waƙa ya danganta me aka yi da shi, an yaba Annabi ba laifi, an yi kaza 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 ne. Na'am, ba Profesa Makari ba, Sharif Saleh, bajimin malami daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya na Maiduguri, shi ma na kawo fatawarsa inda ya ce wannan kiɗa da waƙan ko me za a yi da shi su a mazhabar su haramun ce.
Haka zalika, a cikin wannan shiri muna tafa da magana ɗaya daga cikin sufaye 'yan ɗariƙa, ɗan uwa wajen Abdul Jabbar ɗan gidan Malam Nasiru Kabara, ya fito, wato Almaliki, a cikin wannan bidiyo da zamu saka muku yake martani game da yadda wato ko maulidi ya zama fitina a yanzu, dan da ake nema a mayar da iskanci wai shine hakikanin san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka zalika muna tafa da ƙalubale ga 'yan ɗariƙa wanda wani daga cikin malamai yayi, wanda ban san hakikanin shin dan Tijaniya ne ko dan Kadiriya ne ko kuwa dan wani ɓangare ne. To amma dai a maganganunsa yana ikirarin da cewa shi Batijjani ne, idan na fahimci maganganunsa daidai. A cewar sa, Shehu Tijjani kwata-kwata bai taɓa maulidi ba. Yana kalubalantar dukkan masu maulidi su kawo musu inda Shehu Tijjani ya maulidi. Duka waɗannan bidiyoyi takaitattu da zamu sako muku su a jere sun yi magana ne game da ɓannar da ake da sunan maulidi ko da sunan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Madalla da waɗannan malamai, madalla da maganganunsu. Kuma wannan abin dama shi ake ji musu tsoro tun farko, da ma ba a ƙirƙiro maulidi ba, da bata kai ga haka ba, da an tsaya inda Annabi ya tsaya da sahabbansa, to da an zauna lafiya. Da haka duk inda mutum ya kai da ganin abu mai kyau ne, to fa in Annabi bai ba, ya haƙura da abin. In kun shigo da shi cikin addini fa kamar cin gyaran Annabi ne. Ta kowace fuska bid'a ba za ta taɓa zama alkhairi ga al'umma ba, sai dai ta janyo fitintunu irin waɗannan ga al'ummar musulmai. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu jero muku waɗannan bidiyoyi ku kalle su a jere ba tare mun ƙara cewa komai ba, domin tuni mun gama duk bayanan da za mu yi a farko.
Tambaya na shine akan yabo na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shu'ara'u suke shiga studio suna
Ka daga murya. Yabo na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda mawaka suke yi.
Mawaka suke yi da kiɗa da ake amfani da shi a studio. To na ji ana bayani cewa shi wannan kiɗan da abin nan da ake yi na studio ɗin bai halarta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya yi aka taɓa yi a gaban shi ne difu aka yadda a buga. To shine nake neman ƙarin bayani a kan.
To ai ni matsayina sananne ne akan wannan. Matsayina sananne ne sosai. Kaɗe-kaɗe ba za su taɓa halatta ba ko da me aka haɗa su. Ba za su taɓa halatta ba. Amma akwai wanda suka saba da wannan kaulin cikin malamai. Saboda ya zama matsalar saɓani kenan. Ibn Hazm cikin wanda suka yi nisa a cikin magabata yana cikin wanda suka saba ɗin. To sannan kuma a cikin wanda suka zo daga baya akwai wanda suka kalla abin ta wasu ma'aunai, amma dai gaskiyar magana shine kaɗe-kaɗe irin waɗannan ba su halatta ba. To amma akwai wani asali da nake so ka gane. Ni wannan shine kaulin jamhurin malamai, wato kayan kiɗan ne ba su halatta. Saboda haka kayan kiɗan sawarin an yi da na'ura ne ko an yi da duk bai halatta shi ba. Amma lokaci ba zai ishe mu ba in yi bayanin da nake so yi, amma zan fara. Wannan abin wani babi ne da ake ce mai babu sima, babi ne mai zaman kanshi a cikin ilimi. Asalin sauti mai daɗi, sauti mai daɗi ba na mutum ba, ba na komai ba, sauti mai daɗi ba wanda zai iya cewa halal ne ko haram. Ma'ana asalin shi ibaha ne, ba wanda zai iya haramta shi nake nufi. Sauti mai daɗi a matsayinsa na sauti mai daɗi. Amma abin da ya sa aka haramta kaɗe-kaɗe saboda su alatul lahwi ne, kayan ɗauke hankali daga Allah ne. Ka gane? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, zamani zai zo mutane za su riƙa cewa kayan kiɗan nan ba haram ba ne.
Akwai wani maulidi da aka gayyace ni. A kan takardar sai aka rubuta cewa maudu'i na shine bayani akan hujjojin maulidi.
Na'am, masha Allah.
Lalasaf. Tambayar da na wanda ya kawo gayyatar da na buɗe ta, sai na ce da shi an ce na zo na bada bayani akan hujjojin maulidi. To tambaya ta ita ce, wane maulidi tukunna? An fahimta? Wane maulidi ake buƙatar na zo na kare? Da haka wannan wata gaba ce wacce nake riskarwa a wannan wato bayani nawa, saboda mai mu fahimci ma me nake nufi kai tsaye. Yanzu ni in ka ce min zo ba da hujjan maulidi, zo ka kare maulidi, zo ka yi bayani akan halaccin maulidi, zo ka yi bayani akan ingancinsa, zo ka yi bayani akan kaza, akan kaza, akan kaza, to sai na fara tambayar ka, wani irin maulidi? Ko wani irin maulidi zan zo ne bayani akan hujjojinsa?
To na.
Maulidin da ake cakuɗa maza da mata, zan zo na kare wannan?
Ya salam. Ina.
Na san ya saba da shari'a. Maulidin da ake zubo 'yan mata kan titi suna girgiza jikinsu, ana baɗala, ana fasikanci, ana iskanci, ana shaitana.
Ya salam. Subhanallah.
Zan zo na ba da kariya akan wannan?
Ina.
Ba zan zo ne ba. Da wannan gwamma ba a yi ba gaba ɗaya.
Na'am.
Gwamma an daina maulidin gaba ɗaya. Da haka muna cikin yanayin da malamai, musamman malaman sufaye,
Na'am.
wato sai mun tashi tsaye, magabatanmu, manya-manyan malamai da mu 'yan kucakin ɗaliban ilimi, muna da jan aiki a kanmu wajen gyara, wato wajen gyara ɓarnace-ɓarnacen da suke a cikinmu.
Ya salam.
Saboda mai da yawa suna fakewa da guzma suna harbin karsana. Da yawa ba Allah ne ya kasu ba, shaiɗan ne, amma sai su fake a cikin abin, suna nema su lalata harkar gaba ɗaya. Kuma an zira musu ido, an ƙyale su. Saboda me? Saboda watakila suna zuwa su ƙara kwarjinin taro ko abin da ya kama da wannan. Wa man kathara sawada qaumin fa huwa minhu.
Ai lalle.
Kai tsaye. Da haka in har muka bar wannan abin ya ci gaba a yadda yake, to ko mun fito mun yi da'awar mu ba ma tare da wanda suke kaza da kaza na ba daidai ba, mun barranta kanmu da su, babu wanda zai yarda.
Gaskiya.
Babu wanda zai yarda.
Na'am.
Amma ya wajaba mu ja layi, ya wajaba mu saka katanga ƙarfi, ya wajaba mu ɗau mataki tsatsaura na addini, na hukuma, na jan hankali da faɗakarwa da nasiha akan duk wasu wanda suke amfani da wannan farfajiya wacce ake sanar da masoya manzon Allah masoyinsu, ake ƙara wato caja batiran begensu da shauƙinsu zuwa gare shi.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
To ya zama wajibi mu tsaya mu gyara wannan harka, mu tsaya mu kiyaye harasanmu kan dukkanin abin da za mu faɗa, mu kiyaye gaɓuɓɓanmu kan dukkanin abin da za mu aikata, domin me?
Na'am.
Abin da muke yi ya tabbata addini, kuma mu sami ladan da muke nema, sannan mu rayuwa ingantacciya, mu ba da wato portrait, mu ba da view mai kyau ga abin da al'umma ta tambara mu da shi.
Na'am. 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 Na'am.
Mu yi ƙoƙarin isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam a irin waɗannan bigirai, domin duniyarmu da lahiranmu su yi kyau, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya yi farin ciki da mu a matsayinmu na masoyansa kuma mabiyansa.
Kuma kada mu ɗauki cewa wai maulidi wai abu ne na 'yan Tijjaniya ko 'yan kaza. A ko tun kamin Tijjaniya ta buɗa ma akwai maulidi, ana yin maulidi. Duk wanda yake natsu da cewa ya zai iya murna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yi. Mu dai Tijjaniya mun yi bayyana shi. Kuma yanzu abin da zai baka mamaki, mu 'yan ahali 'yan ɗariƙa da muke gana, ba a taɓa samun nassi mabayani shi Tijjaniya Maulidin Manzon Allah ba. Mun ba da kacici, duk wanda ya samo nassi rubuce wanda aka ce she ga yau she Tijjani ya haɗu, shi ga she Tijjani zanna an yi Maulidin Manzon Allah ya gwada. Amma kai ka ce she Tijjani bai san annabi, ka kai shi karatun Alƙur'ani. Amma ga ingantaccen labari ya zo kashe Tijjani kullun sauka biyu ke ta Qur'ani, yayi da safe da daddare. To amma me yasa bai maulidi ba? Ba a taɓa samun nassi. In kuma akwai nassin muna cigiya wani ya kawo nassin ga inda shi, kamar shi Ibrahim zaka ce ga inda ake maulidi gidan shi. A yanzu pass ana yi, amma ga shi Tijjani inda ya zo yana maulidi ba a taɓa samu ba. Amma shi Muzaffar ɗin ba ga tarihin shi ya zo ba. Saboda haka al'umma mu san abin da muke yi, kan mu ɗauki maulidi abin na yan Tijjani. Yadda ka san da zaka ce sa wando rabin gwiwa, riƙe asawaki, ba ake yin izala ba ne. Tun kan izala ta bu akwai wa'annan sunna annabi ce. In an je makabarta a ce ba a ce ai addu'a qul huwallahu kaza, qul huwallahu kaza, ai kaza, a ce yan izala ba si ba ake yin izala ba ne ba. Shari'a da ba haka ta ce ba. Duk misali ne haka. Akwai abin da shari'a ta ce ko malamai sun sani. To duk sakaki da bid'a shi ke sanyawa abin ya karhi har ya an rasa yadda za a yi da abu. Saboda haka muna kira da babban murya, wata tun daga ahali masu yin kewayen maulidi, ba mun ce kakwai ba, amma da Allah dan annabi, idan mutum na ganin abin da muka yi mai ba daidai ba, in yana da malami ya je ya tambayi malami, ke ce da Allah wannan abin shari'a ta yarda da shi, ya ji mi malamin shi zai ce mashi. To shi abin guda biyu ne. Abu na farko, ita gwamnati ba za ta iya gyara wannan abin ba, saboda ita gwamnati ta siyasa ce. Ita kuma gwamnati siyasa kowa so take ta zana da shi lahiya. Kuma duk inda za a ce akwai taro, ita gwamnati ba ta son ta saba ma wannan taron, inda ita magana ce ta siyasa take daban. Da a ce za su ce yau yau a ce sai to su soke ta jam'iyya ta wadda ke cin mulki, da kaga yadda gwamnati tana da yadda za ta yi da su sannan. Amma ita gwamnati ba ta da ruwanta da su bi shari'a ko kasu, ai malamai ne na farko kenan. Su ko malamai inda suke da kuskure, duk abin da ka shiga kaga akwai saban Allah, an ka ce ai ki aka ai aka kiya, to kai ka hidda kanka mana.
Ai duk waɗanda ke jagorancin abin ba su suka fara ba. Wancan bara na ya bayani, iyayen mu suka fara. Ni mahaifina shi fara zuwa da fikiran maulidin kewaye. Amma liman Allah ji kanshi da rama, shi ya kira shi ya ce mai ko kowa hito, kai kakka hito. Saboda dalili wajen masallacin juma'a aka wani ya shigo cikin taro, aka ce dan izala ne da mashin, aka yi ta bugun shayi kusan mutuwa. Shi mahaifin nawa da baba su kira kawan shi, Allah ji kansu shi da rama, shi suka rihe da kila suka samu suka daga wannan. Liman ya ce da kai da malam Sagir da malam Iyar kakku hito, ku an san ku, wasu na zuwa su yi wannan abin dan su jawo fitina. Kaga abin da kenan, idan ka san abu kuskure sai ka kiyaye shi kenan. In aka ce, in ka ce a bari aka bari, kai ka kiya, sai ka kiya. Kuma taro wasu na magana ce ai kullum abin ci gaba yake. Yo ai wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'min. Dama Allah ce mafi yawan mu'minai mutane ba mu'minai ba ne. Duk duniya ba taba wanda ya yi da'awa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya nasi ya zo, munafiki 30,000 ya bari Madina. Ya san su, ya san da su. Kafirai nawa ya bari? Munafikai sun yi sahabbai yawa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kullun hizbullahi na Allah tatacce zaka same su kaɗan. Amma an ka lura zaka ga in ka duba duk sama ba kafiri, duk sama ba munafiki. To saboda haka haka tsarin Allah yake. Wata rana shi da Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, ya zo nan maulidi unguwar yara, muna wurin aka tambaya aka ce maganar ki maulidin kewaye, ya ce eh ana yi ma Bauchi, amma mu matan mu ba su hita, ko ba mu ce su hita ba. Sami saboda ya san Allah ya hana ba su hita, kuma ba mu ce su hita ba. Kaga in mutum shi ya ce ya hita, kaga shi ya ce ba su ce a hita ba, kuma nasu ba su hita. Idan mutum ya bari aka hita har ya hita, to shi zai je iske aikin da ya lahira. Saboda haka mu makasudin mu ba wai abin magana kewayen maulidi ba mu da wata cutarwa. An kan lura wannan shirmen ko ta hanyar manan bebi sai yan yara sun zo wuciya ko wani abu, ba mu da wata takura da lamarin. Amma abin da muke magana, abi abin yanda Allah zai yarda da shi, a yi abin yanda Allah zai yarda da shi. Amma in yau shugabannin abin da suka yi to suka ce ba dan lada suke ba, to babu za ka ƙara jin mu yi magana. Yanzu kamar ke yawon sallah, hawan sallah, ka taɓa an ce ko ka haɗu maza da mata ko kaza kaza. Saboda ai kaga kowa ya ta kallon sallah san ba aikin lada ba ne, al'ada ce. Hawan gani wani mutum ya taɓa ito ya ce kaza, al'ada ce. Amma ka danganta abin da tunanin zaka samu lada, to shine ba za mu baka kaza na lahiya ba. Saboda Allah ba mu istibsari, mun gano cewa haramun ne. Muna da dalilin haka muke kira ga yan uwanmu yan Shi'a, muna tare da su bisa ra'ayoyi daban-daban, kuma mun sha bamban da su wajen ra'ayoyi daban-daban. Ya kamata su ma jagororin Shi'a su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su yi ma mutanen su bayani inda ibada ake yi kan cewa ikhtilatin rijali bin nisa'i haramun ne. Mazhab Ahlul Baiti ba ta yadda da saban Allah ba, ba ta yadda da saban Annabi ba. Kuma wannan haɗuwar maza da mata su ma suna yi, musamman su suna gyara wajen magana hanya. To amma magana ikhtilatin rijali bin nisa'i haramun ne. Ya kamata ko su bari ko su ɗau mataki kamar yadda suke in suna taro mata daban maza daban. Amma dai abin da suke yi Allah bai yarda da shi ba. Muna kiransu da babban murya. Idan kana tare da mutum ko ka yarda da shi, kana da ra'ayin wani abu nashi, bai hana ka yi mai gaskiya. Su wa'annan din wa'annan muke dima gaskiya duka da iyayenmu, sai yayyenmu, sai abokan iyayenmu. To amma ita gaskiya ita tashi ko iyayen namu ne hawan su za ta yi, ba wani sauraron da za ta yi. Bayan haka muna fata ga Allah Ta'ala madaukakin sarki ya sa wannan gaskiya ta yi amfani. Kuma duk wani wanda ya ji ko an yi magana yana tunanin ko da shi ake, ko yake ganin wani abu, gaskiyan magana mu ba da kowa muke, muna magana ne saboda Allah, ba ruwanmu da kowa, isar da saƙo ne.